Yan uwa, yau bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wani application wanda zai baka dama ka tsara rayuwarka a sauƙaƙe. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, ni ne naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna roƙon wanda yake sabon zuwa ne a wannan channel din, ko kuma wanda ya manta bai danna wannan kalmar ta subscribe ba, za ku jawo kasan bidiyon nan, ko kuma a kasan bidiyon za ku ga wata kalmar an rubuta subscribe ko kuma S abu ne da yaren Faransa kenan, sai ku danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. In bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking domin yana ba mu ƙarfin gwiwa. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, yau mun kawo muku wani babban application wanda ya fito daga babban kamfani, ma'ana kamfanin Microsoft. Wannan application ɗin sunansa To Do. Zai baka dama ne ka tsara duk wani bayananka na rana ɗaya ko na sati ko na wata ko na mene, duk yadda kake so. Misali, kamar yanzu zaka je kasuwa ko kuma zaka je wani gurin ka siyo wani abu, amma abubuwan suna da yawa, zaka iya mantawa baka siyo wani abun ba. Amma a wannan application din zaka iya rubuta duk abin da kake so ta yadda ka je kawai sai ka ce wannan na siya, wannan na siya. Ko kuma misali ka tashi da safe, kana so da yamma zaka je filin bal, zaka iya rubuta wannan application din. Lokacin yana yi zai tuna ma kawai ka tashi ka tafi. Kaga wannan application din yana da matuƙar amfani, amma dai ku biyo ne ku ga wannan application din ya yake. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine Instagram account ɗina. Da Allah taimaka dan biyo ni, watakila ba zan rasa amfani a can ba. Za a je muku link din Instagram din nawa a gurin comment na farko, don haka sai ku taimaka a yi following. Da wannan nake ce muku mu shiga cikin bidiyon. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, application din da za mu bayani akan sa shine wannan Microsoft. Za ku gan shi, Microsoft To Do List, gashi nan. Wannan application ne na babban kamfani, kamar yadda na faɗa a baya, kamfanin Microsoft ne suka yi shi. Za ku ga sama da mutum miliyan 5 sun ɗauko shi. In ko duba gurin wannan ɗinsa, gashi nan, yan binsa duka 11 ce, ba ta da nauyi, kuma gashi an yi rating ɗinta wajen 3 plus. Ga review na, in kuka kalla za ku ga wannan application ɗin an mai matuƙar amfani. Wannan application din yana da matuƙar amfani. Abinda za ka yi kai in ka zo nan kawai shine za ka yi installing. Bayan ka yi installing, za ka jira shi. In ya gama installing, kawai za ka yi open. Amma ni yanzu gashi na jima da ɗauko application din, don haka zai nuna min na updating, tunda sun yi updating 23 ga wannan watan. To ni kuma yanzu ba ni da network din da zai min updating sosai, da haka kawai zan haƙura haka, zan fito zan nemi application din kamar yadda ake neman shi in an yi installing. Za mu fito a wayan mu, sai mu duba application din a ina yake. In muka zo, kai ma duka in ka fito, ko da ka fito ko kuma daga can, za ka iya yin open. Da haka ni kawai zan zo gurin T kawai. Daga na zo gurin T, zan zo nan gurin To Do. Kawai gashi nan kun ga application din da alamar good. Kawai sai na shigi wannan application din. Da fari kai in ka shiga wannan application din, zai nuna ma wani guri. Gurin mene amfanin sa? Amfanin gurin shine ka sa email ɗinka, misali ka shiga da account ɗin da ka taɓa shiga. To kai kuma in baka da account ɗin, a ƙasa kawai za ga wani wuri an rubuta wanda misali bai taɓa shiga application ɗin ba ya yi creating ɗin account. To kai kana shiga a nan, za ka ga sun kawo ma guri biyu. Guri ɗaya sun nuna ma ka yi amfani da number wayarka, na biyun kuma za su ce ma ka yi amfani da email ɗinka. Da haka kai sai ka zaɓi wanda za ka yi. Inda number waya za ka yi sai ka yi, in kuma da email za ka yi sai ka cike. Kawai bayan ka cike, shikenan, zai kawo ma fuska irin wannan. To abin da yasa ba mai bayanin wannan tun farko ba, saboda mutane wasu suna ta complain din cewa bidiyo yana tsayi. To kuma kaga irin waɗannan abubuwan ne yake sawa yake tsayi. Amma kai da ka gama cike duka bayanan kamar yadda ka saba cike kowane bayani, shikenan, zai kawo ma fuska kamar haka. Bayan ya kawo ma fuska kamar haka, abu na farko da za mu fara bayani akan sa shine wannan application din yana da matuƙar amfani. Amfaninsa shine, misali yanzu yau ina da ayyuka, na tashi da asuba, bayan na yi sallah, wannan wajibi ce, dole ce. Bayan na yi sallah sai na fara tunanin me ya kamata ne a karatu na, misali, ko kuma na ce a rayuwata ta yau ina zuwa masallaci A masallaci bayan na sallah asuba zan ce makaranta ne makaranta da asuba, ko kuma na je wani abun, ko kuma na je gurin mai shayi na ci abinci. Daga nan zan yi kaza, zan yi kaza. Wataƙila duk abin da kake da shi sai ka iya rubutawa nan. Kawai za ka zo ka danna nan gurin, gashi nan wannan gurin plus ɗin, kana danna shi sai ya kawo ma waje guda haka. Sai misali yanzu ka rubuta, misali zan je shan shayi, ko kuma kawai zan je, saboda in na tsaya rubutun haka kamar yadda kuke kallo rubutun yana ɗan wahala, kawai sai na danna haka. Kuma bayan na haka misali na ce zan je, misali nan ma misali na rubuta misali zan je makaranta ko kuma zan je ball, kawai sai na zo na rubuta nan zan je ball, sai na rubuta ball kamar yadda kuke kallo, sai na rubuta, sai na danna nan kamar yadda kuke kallo. Sai misali yanzu na gaba, misali a ce zan je kallon fim ko kuma zan kalli fim, sai misali na zo na rubuta haka film, gashi nan misali, kawai sai na danna shi kamar haka. To yanzu ka ga misali a ranar yau kuwa, a ranar yau gashi nan Tuesday, gashi nan 31 ga wannan watan, gashi nan duka na cike bayanai. Bayan ka gama cike bayananka kawai za ka jira shi kamar haka. Yanzu misali nan na farko ɗin nan zan je, za ka iya danna shi. Bayan ka danna shi za ka iya misali yanzu a ce in na je makaranta nake son na daina, in na je makaranta zan ba da hadda kuma zan ba wa abokina littafin da ya bani. Sai na zo nan misali nan na rubuta zan ba da hadda, misali yanzu na rubuta nan hadda. Bayan na yi haka sai na ce don, sai na ƙara cewa littafi, ma'ana zan ba wa abokina littafi. Kaga kenan yanzu a saman wannan zanje ɗin sai ka rubuta duk abin da kake so. To a wannan zanje ɗin za ka iya zuwa ka canza mai suna, kuma za ka iya zuwa ka sa mai lokaci. Yanzu misali in na je misali musamman ma yanzu wannan zan ba da littafi saboda na ce wani zan bawa, ko zan zo nan na sa mai alam. Yanzu misali zan iya cewa today, ko kuma na ce mai kowai na zaɓi rana da kaina. Wayannan misali gobe ko kuma yau ko kuma sati mai zuwa. Zan zo nan na zaɓi misali na sa mai lokaci, duk lokacin da ka sa zai yi saving. Kawai daga lokacin yayi, ma'ana lokacin da kana zuwa makaranta zai sanar da kai. Nan ma za ka iya nan ma gurin lokaci ne, amma in ka sa gurin remind me ɗin nan, nan zai ishe ka, zai yi komai. Misali kuma yanzu a ce gobe kana da wani aiki, misali gobe kana da wani aiki, za ka iya zuwa ba sai ka jira ka zo nan baya ba, nan baya kamar yadda kuka ni, ba sai ka jira ka zo nan ba kamar yadda kuka gan mu a nan gurin. Za ka iya zuwa nan ma ka ƙara sawa add to my day, za ka iya zuwa ka ƙara duk wani abu da kake so ka ƙara. Bayan ka gama tsara komai da kake yi, kawai misali yanzu bayan na je makaranta na biya komai, na yi komai, misali yanzu haka kaga kana zuwa kana danna shi ka komai. To yanzu misali in ka dawo free, misali yanzu bayan ka je makaranta ka yi komai, ka yi komai, kana jan shi haka, kuna gani kawai yanzu wannan na cire shi, ma'ana na gama wannan. Yanzu ma misali bayan yamma ta yi na je filin bal, kawai ina yin haka, kaga kenan duk ka gama ranakun. Da haka za ka yi amfani da wannan email, da haka za ka yi amfani da wannan application ɗin. Yana da matuƙar amfani ta yadda za ka saita ranakunka. Kuma wani abun burgewa a wannan application ɗin shi ne, yanzu misali ina da wannan wayar, na yi saving ɗin duka bayanai na, watakila har alƙawura na watanni wanda za su zo ko kuma na satanni na gaba wanda za su zo. Na yi alƙawarin zan je guri kaza, ko kuma zan ba wa na kaza, ko kuma na ce wani bashi mun yi alƙawari zan bashi rana kaza, duk na zo na rubuta nan. Kawai sai tsautsayi Allah ya sa ɓarawo ya zo ya ɗauke ko kuma wayar taka ta faɗi. To abin da za ka yi a nan shine kawai za ka sai wata waya. Bayan ka sai wata waya, kawai wannan password ɗin da email ɗin naka da kasa a wannan application ɗin su kawai za ka zo ka ƙara maimaitawa, kana sa su shikenan duk wani bayananka zai dawo. Kuma ko da a kwamfuta ne, kai koma menene inda za ka yi amfani da shi, halas shikenan duka bayanan naka za su dawo. To kamar misali yanzu abin da ya shafi wannan fuskar, za ka iya zuwa ka canza wannan fuskar. Misali yanzu nan gurin change theme in ka shigo shi za ka ga duk ga themes nan da yawa masu kyau haka, kamar yadda kuke kallo masu kyau haka. Za ka iya zuwa ka zaɓi duk wanda ranka yi ma, duk wanda ya burge ka za ka iya zaɓa. Ga nan gurin ɓangaren kala ma za ka iya zuwa ka zaɓi duk kalar da ta ma in ba ka son misali foto, amma ni gaskiya na fi ɗan ganin kamar foto ya fi kyau, sai na ba kamar wannan. Kamar yadda kuke gani na ɗaura hoto. Kuma misali yanzu misali a ce yau rana ta, na ce misali Zan je misali mai zan sa, misali zan na sa kasuwa kamar yadda kuke kallo, na sa kasuwa, na sa kasuwa kamar yadda kuke kallo. Bayan na sa kasuwa na yi haka, misali yanzu a ce a kasuwa, ga kasuwa nan. To koyi misali yanzu zan iya zuwa nan taba nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka taba nan, zaka zuwa nan gurin add shortcut to home screen. Yanzu kana danna shi haka, shikenan wannan ranar taka ya mu ce add automatically. Kawai yanzu wannan ranar taka akwai ta screen ɗinka. Yanzu misali mu fito daga application ɗin duka, yanzu za ku gan shi a home screen kamar yadda kuke kallo. Ka gan shi nan, gashi nan an sa my day. Kana shiga sa ba dole sai ka koma application ɗin ba, ga abubuwan naka nan. Misali ko da ba ɗaya ba ne, kun gani na sa ɗaya ne saboda kan bidiyon ya tsawo, shi yasa na sa ɗaya. Ko da ba ɗaya ba ne, ko da nawa ne, in dai ka sa shi kai tsaye zai zo ma, kuma kai tsaye za ka yi amfani da wannan application ɗin a sauƙaƙe. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. In bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like.